Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba kowanne kirki bane zai samu ticket a APC, sai wanda suke so za su ba mu.
Shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Adalci a ladabtar da Shamsu Kura.
Mutane sun kalli hoton da kan sun san ba jar hula ba ce a kansa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kamar yadda aka sani dai, a wannan Juma'a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ziyarci jihar Kano domin yin ta'aziyyar marigayi Alhaji Alhassan Ɗantata. Zuwan shugaban ƙasar dai za a iya cewa ya kawo gabar nan da Bahaushe ke cewa hanya mai haɗin zumuntar dole, domin kuwa an hango yadda aka rinka rige-rige tsakanin ahalin Kwankwasiya da kuma mabiya jam'iyyar APC yayin tarbar shugaban ƙasar, inda tawagar gwamnan Kano haɗi da ta Sanata Barau Jibrin suka kasance 'yan gaba-gaba yayin da kowane ɓangare ke nuna murnar zuwan shugaban ƙasar jihar Kano. Gabanin zuwa filin jirgin saman Malam Aminu Kano dai, an hango yadda wani hoto ya yamutsa hazan siyasa, inda yayin gudanar da sallar Juma'a aka hango tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya na jam'iyyar APC Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura tare da gwamnan Kano haɗi da wasu mukarrabai na gaisawa da juna cikin fara'a da farin ciki, inda cikin shigar da AA Zauren yayi ya sanya fararen kaya da kuma hula mai launin maroon, wanda kai tsaye wasu ke cewa shigar ta yi daidai da irin shigar Kwankwasiya. Wasu dai na cewa da wata a ƙasa ko ma dai hasashen nan na haɗewa wuri guda, amma dai gabanin hasashen masu yin samun tuntuɓi mai magana da yawun Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wato Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu, shin ko me hakan ke nunawa?
To na farko shi hoto in aka editing karin kaya ma yana iya komawa bulu. Zaura ya je gidan gwamnati ne ya yi sallar Juma'a da zumar cewar yana ganin kamar nan ne zai zama joyin da za a tafi a taro shugaban kasa. Sannan ka duba shi ba mai fitina ba ne dama, kuma ba wai mai irin hayaniya ba ne ko faɗa ta siyasa. Wannan duk wani hoto da ake yamutsawa cewar ya sa jar hula, in mutane sun kalli hoton da kan sun san ba jar hula ba ce a kansa. Wannan editing ne, yanayin hular maru ce sai ta kama da ja da suka editing. Wannan baya nufin cewar Zaura ya zama ɗan Kwankwasiya ko kuma zai koma Kwankwasiya. Kuma abu na farko ma da mutane suka fara ya kamata sake hanga, ai Zanna Bukar ce, ba jardara ba ce, ba kuma fesin kaf ba ce. Inda fesin kaf ce da waye, to duk irin wannan za a gane cewar wannan hula ja ce. Kawai dai ka san abin nan da Bahaushe yake cewa tusa tana nema ta kure godari, to dole za a ga in ya rasa abin da zai faɗa, especially yanda a wajen shigowar shugaban ƙasa an ka kalli yanayin taron za a ga babu ma 'yan Kwankwasiya a gurin, duka 'ya'yan jam'iyyar APC ne suke shagalgulan su, suke murna, suke tarar babban bakon su, kuma suka karrama babban bakon su, sabanin yanda suke yaɗawa cewar 'yan APC ba su.
Ana batun kamar wai yadda aka gan shi ne yadda suke gaisawa cikin fara'a da farin ciki da kuma yanayin hulunan gurin kusan gaba ɗaya, da har ma zuwan shi gidan gwamnatin ma a je a yi sallar, shi yasa wasu suke ayar tambaya.
Shi ya Zaura ai baya fitina, ai shugaban kasa ne zai, shugaban kasa ba wasa ba, dole gwamnan Kano shine zai je ya karɓi shugaban kasa, haka tsarin protocol yake na doka na aikin gwamnati. Da haka shi kuma da ya fito ya ɗauka cewar nan gidan gwamnati zai zama joyin ne da za a tafi gaba ɗaya a je a tsaro shugaban kasa. Shi wannan hoto babu wanda zai kalli wannan hula ya ce mata jan hula. An wanda suka ga ya Zaura a wajen taro ba jan hula ya sha ba. Wannan shine abin da ake magana. Amma akwai girmamawa, akwai gaisawa tsakanin babba da babba.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan mai magana da yawun Honorable Abdulsalam Abdulkarim Zaura. Wani batu dai da shi ma ake ajiye ayar tambaya shine rashin ganin fuskar tsohon shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin waccan tarba, wanda wasu ke cewa da wata a ƙasa ko ma dai ta tabbata na jingine Dr. Gandujen a wasu abubuwa da suka shafi gwamnatin tarayya.
Ko da dai za mu jingine wannan batu, alabashi lokaci ne kaɗai zai yi alƙalancin yadda za ta kaya. Amma gabanin nan, cikin wani batu mai kama da kwance zani a kasuwa ga jam'iyyar APC, an jiyo guda cikin 'ya'yan jam'iyyar, Hajiya Zainab Buba Galadima, na cewa siyasar wannan karan sai an yi taka tsantsan, duba da yadda ta ce ana shirin yin daidai kuɗinka daidai ka sanka a tsakar gidan jam'iyyar APC yayin ƙoƙarin tsayar da 'yan takara a matakai daban-daban. Zainab Buba Galadima na furta hakan ne yayin wata ganawa da manema labarai a baya-bayan nan, inda a ciki ta bayyana cewa hatta yankin arewacin ƙasar nan sai an yi da gaske sakamakon yadda ake amfani da talaucin al'ummar yankin yayin gudanar da zabuka.
A wasu ɓangare a arewa wallahi ba su shirya ba wai su ce za su yi zaɓen cancanta. Wasu ɗin dai abin da ka kawo ɗin shi za su karɓa. Amma kuma idan ka samu tsayayyu a tare da su, za a iya hana su. So komi zai iya faruwa.
Kina ganin kamar ADC ma za ta yi wannan, ita coalition din za ta yi guguwan APC na wancan lokacin?
Za ta samu kujeru sosai don mutane da yawa za su shiga. Za ta samu, don yanzu agitation ne, kin gane, ana bijire ma yanayin da muke yawa. So mutane da yawa za su shigo, har wa'inda yanzu kamar na kirki, ba kowanne na kirki ba ne zai samu ticket a APC, sai wanda suke so za su ba mu. Wannan mun riga mun sani. Ni ba na ma, ni rabona da na shiga APC secretariat na fi shekara, saboda babu abin da zan yi, babu yadda za a yau na ce zan yi takara in je APC na yi takara. Shi yasa kika ga na zauna ina kallon su. Ni ba takara nake ba, ba wani ambition gare ni ba. Amma idan dai har takara zan yi, na san APC ba za ta ban ticket ba, kuma party na ne, kuma dole na faɗi gaskiya, saboda sai ka biya. Abin da ake kenan, sai ka ɗauki kuɗi ka biya tukuna za a baka. To saboda me yasa ina son in taimaki al'umma na sai na biya? In na je ai dole zan mai da kuɗi na. Mutane abin da suke manta kenan, duk wanda ya biya ka ka zaɓe shi, to fa sai ya fara mai da kuɗin shi, kamar sana'a. So an riga an maida shi sana'a. Akwai abubuwa da dama da za a kalla da ko menene gaskiya zai iya faruwa.
Ba kya ganin kaman baba yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya saka APC ba za su yarda su baki takara ba?
Wani fuska na ma zai kalle ni ya gaya min, dan saboda babanki ma ba za ki ci abinci a gwamnatin nan. An gaya min.
Hajiya Zainab Buba Galadima kenan, matashiyar 'yar siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma da wannan za mu dawo jihar Kano, inda cikin wasu jawabai da gwamnan jihar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi a wannan Alhamis, yake bayyana cewa cikin kaso 100 na alkawuran da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe, yanzu haka gwamnatinsa ta cika aƙalla kaso 85. Tuni dai waɗancan kalamai suka fara yamutsa hazan siyasa a jihar, domin kuwa an jiyo Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo na cewa yana da abun faɗa.
Na ji shugaban gwamnatin nan ta makafi da ba sa gani na jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano. Jiya ya wasu maganganu da suka bata al'ummar jihar Kano rai bisa wannan kalaman da ya yi a jihar Kano. Wai ya buɗe bakinsa na salati, mai girma gwamna wanda kake da kima da daraja, kace wai a kaso 100 ka samu kaso 85 na alƙawarurruka ko koyi wa al'ummar jihar Kano ayyuka na musamman. In ka duba ayyuka na gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, in ka haɗa da wannan gwamnatin, zero. Kai kare wallahi ka gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, in za ka yi ganganci ka ba da certificate, ina tabbatar ma tafi wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Ɗauki abubuwa guda biyar abba wanda ka faɗa, wanda su kaɗai ma sun isa wannan gwamnatin taka ta nuna duniya ba abin da kai al'ummar jihar Kano. Farko lafiya, ilimi, ruwan sha, wutar lantarki da tattalin arzikin ƙasa. Amma fara bani ilimin wanda al'ummar jihar Kano bai kamata abba ka buɗe bakin ka na salati yadda ilimi ya lalace ya sakwarkwace a gwamnatance irin wannan gwamnatin taka, wadda ina tabbatar ma maganan da kai in ka duba harkar ilimin nan zero za a baka. Haka maganar lafiya, ina tabbatar ma dukkanin asibitocin nan in ka ce wannan gwamnatin sai ka ce kai co, domin da yawa wasu abubuwan siya ake da kuɗin sa. Haka ruwan shan nan, ba a taɓa gwamnati wadda ta azabtar da al'ummar jihar Kano dangane da ruwan sha irin wannan gwamnatin a jihar Kano ba. Ba ni tattalin arzikin ƙasar nan wadda ina yi maka filla filla ne don mutane su yi alƙalanci, wanda farkon zuwanka aka ingiza ka kuka rusa dukiyar al'ummar jihar Kano. Yanzu abba ka duba mutane ka gaya musu ayyuka na musamman kaci da gwamnatin ka gaba. Dauki ma akan wannan harkar takin zamani wadda mutane da yawa ana kokawa gwamnatin ka ana sai da taki ba bisa ka'ida ba. Ko da yake ban yi mamaki ba, domin abba kai ne ka rusa kabinet ɗinka, kai musu baki ka ce babba ba amana, ƙarami ba amana. Don haka kabinet ɗin gwamnatin ko zargin da ake ba za a yi abubuwa wanda za su taimaki al'ummar jihar Kano ba. Maslaha al'ummar jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.
To amma Aminu Gurgu mai fulo na faɗin hakan ne a gabar da matashi Ibrahim Hamas Flyover ke cewa su kam sun yi wa tsarin Kwankwasiya shigar sojan badakari.
Balaraban gwamna ya raba wa ƙananan hukumomi taki domin a samu damuna, abinci ya sauƙi. Allah ya saka ma da alkhairi. Mai girma gwamna ya tara 'yan fansho masu yawan gaske, an saka musu walfaya da kuɗinsu, ba coke ba rashawa, ya karrama su a Gamman House. Idan ka gama aiki a gwamnatin ba sai ka ba da rashawa za a baka. Amma sabanin gwamnatin Abba Excellency Kabir Dan Yusuf bawan Allah, gwamna muna gode maka. Da wannan mai girma gwamna ya tattara tsofin kansiloli, su ma ya ce 'yan jiha ne, ba magana wani jam'iyya, a saka musu walfaya. Bayan an saka musu kuɗinsu, mai girma gwamna ce ku tashi kowa je jam'iyyar da ya ga dama. To mai girma gwamna, ya za ana neman ci gaba su kika? Idan ka ga mutum ya ki mai girma gwamna mai adalci namu na Kano, to dan rashawa ne. In ko ba dan rashawa ba ne, akwai hassada. Allah mun gode maka da kai mana baiwan mai girma gwamna. Da wannan nake gode komishinan yada labarai, baba ka ci gaba da abin da kake yi. Sannan nake gode wa PA na komishinan yada labarai, ciyaman ɗan ƙungiyar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abin da kake yi ka ci gaba da yi, mu muka san kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan ina gaida Usman ɗan Maraya, sannan ina gaida Alhaji na Goda, sannan ina gaida Nura Bakon Kwashe ciyaman Media Forum, sannan ina gaida Zawa'i, sannan dukkan wanda zai iya faɗa wani abu akan baba ko Alhajiji ko Nura Bakon Kwashe, to na shirya mai. Kuma a haka nake kira a kawo wannan shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya adalci, a ladabtar da Shamsu Kura.
Sai dai kuma Ibrahim Hamas Flyover na bayyana gamsuwa ne lokacin da al'ummar ƙaramar hukumar Garin Malam ke kira wajen kawo musu ɗauki kan aikin wata hanya, kamar yadda Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari ke wannan kira.
A madadin wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya Garin Malam Media Forum ƙarƙashin jagorancin Imrana da Kasoye, muke yaba mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano bisa wannan aikace-aikace da yake a ƙaramar hukumar Garin Malam na cika alƙawarin 5 km da ke ƙaramar hukumar Garin Malam. Mai girma gwamna, muna miƙa kokon mu ga wayannan garuruwa guda biyu, manya-manyan mazaɓu ne wayanda suke komai ruwa komai rintsi suna tare da kai mai girma gwamna. Tun zamanin da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya share musu kukansu na kan cewa wannan 5 km za a yi, an musu alƙawari za a share hawayensu ya kai har zuwa express domin ya fice daga garin Fankurum zuwa Yadakwari. Wannan 5 km idan aka taimaki wayannan garuruwa, wannan mai girma gwamna, wannan mazaɓa taka ce, wannan mazaɓa tana share ma hawaye, wannan mazaɓa tana yin abubuwan da ya kamata a yi a mai girma gwamna, tana ba da tallafi 100% akan zaɓuɓɓuka na mai girma gwamna. Ya mai girma gwamna, wannan garuruwa guda biyu suna cikin ibtila'i na rashin hanyar nan, da a taimaka musu a duba su domin wannan 5 km ya zarce har ya kai ya haɗe da Zaria Road. Wannan mai girma gwamna, idan aka yi wannan ƙaramar hukuma tamu ta Garin Malam, ba abin da zamu ce da kai sai san barka. Da haka mai girma gwamna, a duba wannan koke namu na ƙaramar hukumar Garin Malam domin wannan 5 km din ya zarce bai fice 8 km ba, domin a sharewa waɗannan mutane hawayensu da ke garin Yadakwari da kuma Fankurum. Domin mai girma gwamna, waɗannan mutane sun yi abin ayaba, kuma kai ma mai saka alkhairi ne mai alkhairi. Domin mai girma gwamna, waɗannan mutane yan halak ne, yan halak ne, yan Kwankwasiya ne na hakika. Don haka mai girma gwamna, a taimaka akan wannan koke namu na wannan titi da ya zarce har zuwa express.
Da batun na Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari za mu dawo ƙaramar hukumar Kura, inda hadimin shugaban ƙaramar hukumar matashi Al'amin Sani Dan Hassan ke godiya da bangajiya ga shugabannin ƙananan hukumomin Kano.
A madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi, ya ce a miƙa masa saƙon godiya ta musamman ga ciyamomin jihar Kano waɗanda suka zo masa ta'aziyyar ƙaninsa da irasu. Ya ce ya gode, Allah isaka waɗannan ciyamomi da alkhairi, waɗanda kuma suka kira waya suka turo wakilci su ma ya ce a yi musu godiya, Allah isaka kowa da alkhairi. Haka Zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura ya ce a ƙara miƙa masa saƙon godiya ta musamman ga kunshin shugabancin jam'iyya na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Suleiman Dungurawa tare da kotun kolin Kwankwasiya Sunusi Siraja Kwankwaso, su ma da tawagarsu sun shigo cikin wannan gari na mazaɓar Ƙarfi sun miƙo tasu ta'aziyar. Mai girma ciyaman ya ce a yi muku godiya. Haka mai girma ciyaman ya ce a ƙara miƙa saƙon godiya ta musamman ga wakilcin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi Garin Malam, wato Yusuf Umar Dattu Kura, da wakilcin sanatan Kano ta tsakiya Sanata Rufa'i Hana Hanga ƙarƙashin jagorancin Muhammad Samir sun shigo wannan gari, su ma sun miƙo tasu ta'aziyar. Mai girma ciyaman ya ce a yi muku godiya, Allah isa ka kowa da alkhairi, da fatan kowa ya koma gidajensa lafiya. Haka zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi da al'ummar ƙaramar hukumar Kura Madobi da Garin Malam, muna taya mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi Garin Malam, wato Yusuf Umar Dattu Kura, bisa cika da shekara 40 a duniya. Mai girma ɗan majalisar tarayya, Ubangiji Allah ya inganta rayuwa, Allah kuma ya ƙara shiga cikin lamuranka. Wannan wakilci da kake, Allah ya riƙa ma ka ci gaba da aikace aikacen alkhairi. Ladan Habib Sadiq, sarkin yaƙin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shugaban matasan ƙaramar hukumar Garin Malam, wannan ƙoƙari da kake na shiga lungu da saƙo a ƙaramar hukumar Garin Malam, gidan ta'aziyya, gidan ɗaurin aure, da yardar Ubangiji 2027 Ladan Habib Sadiq sai Allah ya mai da gyaɗa zina.
To amma Alamin Sani Dan Hassan na furta hakan ne a gabar da matashi Abdul Abura Kura ke cewa har yanzu al'ummar Kura Madobi da Garin Malam na kewar Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Tabbat dole mu yi jinjina ga Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, duk da dai wannan ba wani abun mamaki bane kuma ba wannan ne karan farko ba. Duk wanda ya san Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya san mutum ne mai son ci gaba da kawo ci gaba. Cikin ikon Allah, a wannan lokacin ma Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya bada umarnin aje a nemo waje a Kura wanda zai haka bohol guda 7, sannan ya bada umarnin aje a nemo waje a Garin Malam wanda zai haka bohol guda 7, sannan ya bada umarnin aje a nemo waje a Madobi, su ma zai musu bohol guda 7. Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi wannan duba ne duba da yanayin da ake ciki na matsalar rashin ruwa a yankunan nan namu da ma jihar Kano baki ɗaya. Tabbas Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso mutum ne mai son ci gaba, mai son ci gaban al'umma, mai son ci gaban matasa. Shi yasa kullum muke addu'ar Allah Ubangiji ya dawo mana da Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso takarar majalisar tarayya a yankin Kura Madobi da Garin Malam. Tabbas a wannan lokacin Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso zai ga kabaki na alkhairi, zai ga ƙuri'u na fita hankali wanda bai taɓa tunanin zai same su ba. Domin mutane sun gane kuskurensu, sun gane suna ta dana sani na zaɓen wannan ɗan majalisa da muka yi. Wannan ɗan majalisa namu kowa ya sani mutum ne mai hannun jarirai, mutum ne mai hannun 'yan dambe. Ita kuma muna faɗi, ita siyasa ba a yin ta da ruwa. In dai ka da za ka yi siyasa, dole sai ka saki hannu, dole sai ka ba mutane haƙƙinsu, dole sai ka ba mutane kayansu, tunda kayan mutane ne ba kayan ka bane. Wannan dalili ne yasa muke addu'a da fatan Allah Ubangiji ya kawo mana Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, ya tabbatar mana da shi a matsayin ɗan takarar mu a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kura Madobi da Garin Malam. Allah ya iya mana, Allah ya shiga lamarinka. Sannan muna ƙara godiya da jinjina ga Honorable Dr. Mustapha Abdullahi Rabiu mai gidana. Tabbar rashin Mustapha Abdullahi Rabiu yanzu a ƙaramar hukumar Kura a biya bayana a fili lokacin da Mustapha Rabiu Abdullahi Kura ya yi abun alkhairi, ya yi abun a zo a gani, ya yi mulki na tsakani da Allah, ya taimaki mutane, ya taimaki 'yan jam'iyyarsa, ya taimaki ma wanda ba 'yan jam'iyyarsa ba. Yanzu muna takaicin shi ma rasa shi. Fatan mu Allah ya kawo masa babban rabo, Allah ya taimaki.
Ba wai iya Abdul Abura Kura ba, shi ma dai Uzairu Akarami bin nasu ƙarfi ya shigo da nasa banga Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
A madadin al'ummar ƙananan hukumomin Kura, Garin Malam, Madobi, suka ce a miƙa saƙon godiya ga Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, sadaka maganin masifa. Ina zaka je aiki da ina kake aiki? Dr. Musa Ilyas Kwankwaso na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya gwangwaje ƙananan hukumomin Kura, Garin Malam, Madobi. Ƙaramar hukumar Kura, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya gwangwaje su da naira 1,240,000. Ƙaramar hukumar Garin Malam, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya gwangwaje su da naira 1,240,000. Ƙaramar hukumar Madobi, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya gwangwaje su da naira 1,280,000. Sannan Dr. Musa Ilyas Kwankwaso bai tsaya na bai ƙara ɗaukar shakta ta noma biya ƙaramar hukumar Kura shakta 10, ice manoman ƙaramar hukumar Kura a je a yi noma. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso bai tsaya nan ba, ya ƙara ɗaukar shakta 10 biya ƙaramar hukumar Garin Malam shakta 10, ice su ma a je a yi noma. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso bai tsaya nan bai ɗauki shakta 12 biya ƙaramar hukumar Madobi shakta 12, ice a je a yi noma. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso bai tsaya nan bai ƙara ɗaukar bohol guda 7 ibiya ƙaramar hukumar Kura bohol guda 7, ibiya ƙaramar hukumar Garin Malam bohol guda 7, ibiya ƙaramar hukumar Madobi bohol guda 7. Babu abin da zamu ce da wannan bawan ai dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, sadaka maganin masifa. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, wakili na gari 2027, kai ne ɗan takararmu na ƙaramar hukumar Kura, Garin Malam, Madobi da ƙarfin ikon Allah.
Uzairu Akarame bin nasu ƙarfi kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da matashiya Bilkisu Ahmad Kibiya ke godiya ga wakilin Rano Kibiya da Bunkure bisa yadda ta ce sun gani a ƙasa.
Ina yi wa mai girma Kabiru Alhassan Rurum godiya da tagomahin alkhairi da ya yi mana. A gaskiya Allah ya saka masa da alkhairi. A gaskiya Honorable Kabiru Alhassan Rurum mutum ne ya cika. Ya kamata kowa da kowa ya tsaya ya zazirce, mu goyi bayansa, mu saka masa da irin abun alkhairin da yake mana. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun gode sosai. Ya ba mu abinci, sannan mu mata ya yi mana sutura, ya ba mu jari. To a gaskiya muna godiya sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan bisa haka yanzu gashi yana ba wa magidanta taki. To Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kau da idon miƙiyansa. A gaskiya mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi sosai. Muna godiya, mun gode, mun gode. Mu kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon bin sa. A gaskiya mu kan babu abin da za mu ce da shi sai godiya.
Da kalaman na Bilkisu Ahmad Kibiya za mu je ga wani jawabin kau da shakku, musamman da wasu ahalin ƙaramar hukumar Kumbotso ke cewa sun gaza gani a ƙasa dangane da wakilcin majalisar tarayya. Sai dai kuma za a iya cewa zuwa da kai ya fi saƙo, domin kuwa cikin wata ganawa da manema labarai an jiyo wakilin Kumbotson a zauren majalisar tarayya, Honorable Idris Dankawu, na zayyano wasu daga cikin ayyukan da ya yi wa al'umma, tare da faɗin wannan somin taɓu ne wai gara abuta.
An zaɓe ni ba a rantsar da ni ba, na biya mutane 111 kuɗi suka je suka zara jarabawa NECO, kuma yanzu suna nan a makarantu daban-daban suna wannan karatuttuka, kuma 'yan asalin wannan ƙaramar hukuma tamu ne. Haka akwai ɗalibai su ma kimanin 25 zuwa 30 da muka biya musu kuɗi, suna nan yanzu a Sa'adatu Rimi suna yin karatu na NCE a kusa-kusai daban-daban, 'yan wannan asalin ƙaramar hukuma tamu. So abubuwa da dama za ka ga mun yi sun abubuwa na alkhairi a ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda duka wani abubuwan da muka yi abubuwa ne na 2024, ba mu ma shigo 2025 ba. 2025 ɗin nan su ma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allahu za mu shigo, za mu yi abubuwa na taimakawa al'umma. Na tabbatar wannan mazaɓun 11 ba inda ba za mu leƙa ba, sai dai a ce ko ina ba ta samu ba, amma dai kowace mazaɓa sai ta samu wani abu daga aikin da za mu yi na constituency a wannan ƙaramin hukuma tamu, idan Allah ya sa muna raye kuma Allah ya nuna mana. Wannan yake fata shine mutane za su zama masu taya mu da addu'a, domin wannan nauyi ba ƙaramin nauyi ba ne. Za ka ga abubuwan da muke yi ko muka yi yanzu mafi yawa an yi shugabanni da yawa a baya, amma ɗan wannan lokacin namu ba su yi abin da muka yi ba. To amma dai kullum zamani ne, ana sake samun wayewa, ana sake samun ci gaba. Za ka ga abubuwa daban-daban, wanda shine ɗan adam yake cewa in baka mutu ba za ka sha kallo. Su abubuwa da yawa muna kallon su, mun san Allah da tarihi ne za su wuce. Musamman abubuwa muna yin abubuwa na alkhairi a ƙaramin hukumar nan, amma dai mabukata kullum su abin da suke so su ce ba a yi komai ba. Amma dai abubuwan da nake gaya maka ɗin nan za ku iya zuwa ku gani kuma ku taɓa ku ji ko kuma ku tambaya an yi ko ba a yi ba.
Honorable Idris Ɗankawu kenan, wakilin ƙaramar hukumar Kumbotso a zauren majalisar tarayya. Kuma gaba ce da Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyo ke cewa sun ga karamci musamman wajen tunawa da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Nasiru Ibrahim Matage, a batun mukamin mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin.
Mu al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar nan tamu ta APC babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin ƙarƙashin jagorancin Honorable Alhaji Nasiru Ibrahim Matage, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, dambu mai hawa biyu, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar APC 2023, kuma sabon ɗan takara a jam'iyyar APC 2027. Babu abin da za mu ce da tafiyar gidan Barau Sanata Ai Jibrin Maliya, wallahi tallahi sai dai godiya. An ɗauki SA an bawa Alhaji Garban Kore, Nasiru Matage yayi godiya. An ɗauki SA an bawa Salisu Lili, Nasiru Matage yayi godiya. An ɗauki SA an ba mu rigaye Allah ya ji kansa Alhaji Alen Kano na Matage ya gode wa Allah. Yau dai ga SA ta zo kan Honorable Nasiru Ibrahim Matage. Wannan abun ya tabbatar mana da cewar a Dawakin Kudu.
Jagorancin APC Nasiru Matage ne shine jagora. Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba a madadin al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu babu abin da zamu ce da Allah wallahi tallahi sai dai godiya da dukkanin kungiyoyi waɗanda suke jagorancin gidan dambu mai hawa biyar dan majalisar jiha a karamar hukumar Warawa. Babu abin da zamu ce wallahi azimi da Barau Maliya da Madari da Matage sai dai godiya. Allah isaka da alkhairi. Kuma wannan ta tabbatar mana da cewar abu liman ko kuma a canza masallaci a Dawakin Kudu da Warawa. Matage go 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 Matage.
Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo kenan ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A batun rikicin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum kuwa, matashiya ya hana su gwagwarwa ta shigo da faɗin gaskiya ta riga ya ta yi halinta.
Daɗi da gobe saurin zuwa. Hausawa suka ce gaskiyan mutum ba ta karewa sai dai ƙaryan mutum. Yau ga yaran Shamsu wakilin yaransa zo sun yi bara'a da ba sa tare da shi. Kaga ku ta tabbata Shamsu wakilin sanda baka da kowa a jihar Kano. Wannan magana da kake hassada ce daga baya wannan Sunusi Katan kujera, wannan ta tabbata hassada ce, baka da kowa a jihar Kano. Wannan Sunusi Katan fa yayi ƙoƙari shi ya je ya samu Alshek Malam Alaramma, shugabanmu na 'yan rediyo, gwamnanmu na 'yan rediyo, wanda in kun ji sunan shugaban ku faɗuwa yake, Alshak Alhajiji na Boda, da shi da makarrabansa suka faɗi suka tashi suka je gurin mai girma gwamna, har mai girma gwamna ya sahale musu, aka zo aka biya tsofaffin kansilolin nan kuɗaɗen su, suka ji farin ciki da annashuwa a zukatansu. Sai an yi magana ku rinka cewa ana ɗebo mutane. Wa'ancan mutanen da ake ɗebowa sun fi ku amfani domin su suna da riƙon amana. Sannan muna kira da Sani Baleriya Sani mai manjagara, ka yi wata magana ta karaga, ka yi wa Allah Sani Baleriya Sani mai manjagara, ka zo ka fassara mana wannan magana ta karaga, domin duk wani kamis kamis da ke jihar Kano nan, duk wani labulari da ke jihar Kano nan, na shige shi na duba babu wannan magana. Kaga Sani Baleriya Sani mai manjagara, idan fa baka zo ka yi mana fashin baki, za fa mu gurfanar da kai a gaban shari'a. Mai girma gwamna, ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi, ka sutale wancan Shamsu wakilin sandar daga kan kujerarsa. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, an ka sutale ta, ka bar wannan kujera a karamar hukumar Gwale nan ba da jimawa ba. Mai girma gwamna, za mu zo mu roƙo mu gaya maka wanda ya cancanta akan wannan kujera, mai girma gwamna.
Yahanasu Gwagwarwa kenan, matashiya daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.